Ana tsakiyar murnar yaye sababbin ɗaliban da aka yi a watannin da suka gabata. A halin yanzu an sake yaye wasu sababbin ɗaliban na ofis, wato officers, wanda aka yi a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar bayan ɗaukar horo da suka yi na tsawon lokaci a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A ranar yau Alhamis, gwamnatin Nijar ta sake yaye wasu sababbin ɗalibai na officers, wato adadinsu ya kai kimanin 118 wanda suka ɗauki horo na tsawon lokaci, wanda a ranar yau shugaban rundunar tsaro na ƙasar Nijar, General Salifou Mody, da shi da mataimakin shi wanda suka gudanar a babban birnin ƙasa, wato Niamey. Kamar yadda kuke gani, shugaban rundunar sojojin tsaro, shugaban tsaro na Nijar, General Salifou Mody, shine ya halarci buɗe wannan yayi sababbin ɗaliban wanda aka yi a ranar yau a gaban tutar Nijar. Bayan rantsar da su da aka yi, an saurari taken tutar ƙasa kamar haka.
La cérémonie est couplée exceptionnellement à la sortie officielle des officiers collatéraux de la Garde nationale nigérienne GNN.
Kamar yadda kuke gani, wasu daga cikin manya-manyan jami'an tsaro wanda suka kula da yayi sababbin ɗaliban, kamar Colonel Muhammad Musa Gudel, wanda su ne suka jagoranci horar da wannan ɗaliban wanda aka yaye a ranar yau. An gabatar da su a gaban manya. Haka zalika akwai wasu daga cikin jami'an tsaron wanda ba 'yan ƙasar Nijar ba ne, wanda wasu ƙasashe suka turo 'yan ƙasar su domin su zo a yi wannan al'amari tare da su. Kamar yadda aka bayyana, a cikin ɗalibai 178, a ciki akwai 12 mata. Haka zalika akwai guda biyu wanda suka fito daga ƙasar Burkina Faso, guda biyu sun fito daga ƙasar Cameroon, guda biyu sun fito daga cikin ƙasar Chad, guda biyu sun fito daga cikin ƙasar Mali, guda ɗaya ya fito daga cikin ƙasar Guinea Conakry, guda ɗaya ya fito daga cikin ƙasar Congo Brazzaville. Wannan su ne wanda aka yaye a ranar yau wanda ba 'yan cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne, wato wannan ɗaliban guda takwas wanda 'yan wata ƙasa ne aka turo su ƙasar Jamhuriyar Nijar domin a yi wannan al'amarin da su. Kamar yadda aka saba bisa al'ada, duk lokacin da ake yaye sababbin ɗalibai a kowace ƙasa ko kuma a kowane wuri, ana gabatar da su a gaban iyayensu da 'yan uwa da al'ummar gari domin ƙasa da al'umma su shaida cewa wannan ɗaliban sun gama horonsu, za a rantsar da su, za a tura su wuraren da suka dace da su domin su kama aiki, aikin bautar ƙasa. Kamar yadda shugaban da ya kula da wannan yayi sababbin ɗaliban ya bayyana, inda ya ce ba shakka wannan ɗaliban za su ƙara ƙarfin gwiwa, wato za su ƙara ƙarfin tsaro a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Baya da haka, mai girma General Salifou Mody shi ma ya gudanar da jawabin shi kamar haka. A farkon jawabin shi ya yi murna ya kuma taya su farin ciki da zuwan wannan rana a gare su da ma ƙasa baki ɗaya, inda ya ce yana musu murna da kuma maraba da shigowa cikin tawagar ƙasa shi. Wannan suna daga cikin ɗalibai wanda za a yi alfahari da su a cikin ƙasa. Ya ce su sanya a kansu daga yanzu su ba ɗalibai ba ne ba, su wasu daga cikin ma'aikata ne na ƙasa, kuma za su zamanto wasu daga cikin shiga-shigai wanda ƙasa za ta yi alfahari da su. Su sanya a kansu cewa a halin yanzu su ne wasu daga cikin ƙasa wanda 'yan ƙasa za su kalla, kuma ana fatan su zamo abin koyi ga na baya wanda suke zauwa. Yana da kyau su zamo ƙwarara, su zama kuma shika-shikai wanda za a yi alfahari da su a cikin ƙasa, su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da jami'an tsaro da kuma manya wanda za a tura su su yi aiki tare da su. Ya ce babban abin farin ciki ne yadda ƙasar take ɗaukan seti na musamman kuma abin koyi, abin ayaba tun lokacin da gwamnati ta karɓi mulki, wato wannan alƙibla tamu wadda ƙasa take a halin yanzu, tun lokacin zuwan gwamnatin CNSP, wato 26 ga watan Julai shekara ta 2023. Wannan babban abin farin ciki ne kuma ɗaya daga cikin manya-manyan ayyukan da gwamnatin ta sa kai za ta yi, wanda shine aiki na ƙarfafa tsaro a cikin ƙasar. Za ta samar da jami'an tsaro masu tarin yawa. Wannan samar da wannan jami'an tsaron yana daga cikin abubuwan da gwamnatin ta mai da hankali a kai, kuma yana da kyau su kansu sababbin ɗaliban su fahimci wannan tahiya ta wadda ake gudanarwa a halin yanzu. Baya da haka kuma ya yi lale marhaban da duk wasu baƙi wanda suka zo domin su ga yadda za a rantsar da wannan sababbin ɗaliban a wannan guri mai tarin albarka bayan ɗaukar horo da suka yi na tsawon watanni.
Haka zalika shugaban ƙasa mai daraja General Abdulrahman Tchiani shi kanshi yana farin ciki da su, kuma yana miƙa saƙo na su yi aiki kafaɗa da kafaɗa, wato su yi aiki bakin rai bakin fama domin su ga sun fidda ƙasar jamhuriyar Nijar daga duk wasu matsantsalu wanda za ta iya fuskanta. Wannan shine kiran da General Salifou Mody ya yi lokacin da ya gudanar da jawabi ga manema labarai yayin rantsar da wannan sababbin ɗaliban a ranar yau Alhamis. Wannan dai babban abin farin ciki ne. Za a iya cewa a halin yanzu ƙasar Nijar kafin a gama murnar wani abu, wani abin ya bullo kai. Wannan shine wasu daga cikin abubuwan da gwamnatin ta kai yi a halin yanzu, kuma 'yan ƙasa suna farin ciki da wannan abin. Kamar yadda kuke gani, an naɗa musu tutoci, wato an naɗa musu gala-gala da kuma abubuwa na nuni wanda yake nuni da cewa a halin yanzu sun zamo sababbin ɗalibai wanda aka sanya musu kambun hannu. Baya da haka kuma aka makala musu tauraro a cikin kafaɗinsu da kuma kayayyakinsu na aiki. Wannan shine karo na 21 dai wanda ake yayi ɗalibai makamantan wannan, wato officers, a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kuma baya da haka a halin yanzu ƙasar tana ƙara diba hanyoyin da za ta ƙara ƙarfafa, wato za ta ƙara faɗaɗa wannan makaranta wadda ake yaye ofisoshi a cikinta. Kuma baya da haka za ta ƙara yin ƙaimi wajen horar da su sababbin dabaru da kuma abubuwa na zamani wanda za su yi kafaɗa da kafaɗa da duk wasu jami'an tsaro na faɗin duniya gabaki ɗaya. Wannan shine babban abin da ƙasar Nijar ta mayar a halin yanzu. Kamar da yadda kuke gani, ɗalibai ne masha Allahu, matasa ne, daga cikinsu akwai maza akwai mata, kuma dukkan su 'yan ƙasa za su yi alfahari da su, musamman ma yadda suka samu shaida da horo daga wajen manya-manyan jami'an tsaro wanda suke horar da su. Ba shakka ƙasa za ta yi alfahari da su. Muna yi ma wannan sababbin ɗaliban fatan alkhairi da kuma yin aiki cikin sa'a da cikin ƙwazo. Allah Ubangiji ya sanya su zamo abin alfahari a cikin ƙasar mu. An miƙa musu wasu kyaututtuka na ƙarfafa gwiwa da kuma ƙara musu zumma wajen tafiyar da aikin su salin alin, da kuma tabbatar da cewa a halin yanzu su ba ɗalibai ba ne ba, wato a halin yanzu su jami'an tsaro ne wanda za su yi aiki a matsayin ma'aikata na ƙasa. Wannan su ne ɗaliban da aka yaye daga Zinder TV 24 kuke jin wannan fasarar rahoton.